Ita ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta tafi da nasara a ta maki 3 a hannun da shi ɗan wasa ya tafi da kwalakwalai biyu da kyautar man of the match.
Haka ne, gaskiya to ai wasan ya bada mamaki saboda kusan gaba ɗaya ba za ka ce ita ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid za ta iya wani abu, musamman in ka kalli kashi na farko na wasan yadda akalar su take tafiya, duba da cewa Barcelona ta karɓi filin kusan kaso 54 ko da shida, amma bayan dawowa hutun rabin lokaci sai gashi kuma bayan canje-canje da shi horar su yayi, sai gashi sun samu sun ja cikin wasan, kuma ba ƙaramin bajinta suka yi ba Gibson, gaskiya sun cancanci yabo da jinjina gaba ɗaya 'yan wasan, saboda na farko a ne, kuma na biyu a kaso na biyu duka suka ci balabalan su biyu, kuma baya ga dawowa daga cikin wasa kuma har ma suka samu suka shiga gaba. Gaskiya Carlo Ancelotti da shi da tawagarsa da 'yan wasansa sun cancanci godiya, sun cancanci yabo, musamman ma shi ɗan wasa Jude Bellingham, wanda dama ido yana kansa a yau ana ganin me zai su ɗan basa suna ba za su bar shi ba, su kuma 'yan Madrid suna lallai shine wanda zai wani abu.
Kamar yadda ka faɗa, shine ɗan wasa Jude Bellingham shine ya zama madubin duba a wannan wasan ga 'yan ɓangaren ƙwallon kafa ta Real Madrid. Duk da cewa Barcelona ta karɓi kashi mai tsoka a cikin wasan a kashin farko da kuma bayan an dawo hutun rabin lokaci, amma sun gagara amfani da damammakin da suka samu masu kyau wanda ya kamata ce tun daɗewa sun shiga gaban Real Madrid, ba su samu damar shiga ba. Real Madrid ita kuma ta yi amfani da damar ta. Kusan dama ita Real Madrid an santa da wannan tendency. Za mu iya cewa a daidai wannan gabar shi ɗan wasa Jude Bellingham ya tafi da kyautar man of match, amma akwai abun duba akan 'yan wasanni guda biyu da suka shigo suka canza ƙwallon tasu. Dan wasa Luka Modric da kuma Eduardo Camavinga, musamman Eduardo Camavinga wanda ya kasance ɗaya daga cikin duba a filin wasan nan yau, na ɗaya daga cikin wanda suka musu canji, da kuma kuskuren da shi mai horarwa Xavi yayi na ɓangaren canje-canjen 'yan wasa domin ya ga ya cimma nasararsa, ya tsira da maki 3 ko kuma ya ƙara musu ƙwallo ko ya tafi da maki a ƙwallo ɗayan nan. Sai gashi kuma daga kuskuren sa na canji da aka yi, ƙungiyar ƙwallon kafan tasa ta rasa ita karsashinta da kuma ta rasa damar ta ci gaba da riƙe ƙwallo a tsakiya da yin abin da ta ga dama wa Real Madrid.
Duba baya da nasara da su ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid suka samu, wato nasarar kusan biyu ta raban musu, akwai cewar wato sun karya wa ita Barcelona abinda ake ce ma unbeaten, wanda suka taho suna tafiya da shi a wannan kakar babu ƙungiyar da ta doke su sai a yau ɗin nan. Wato kusan zan iya cewa wasa ne na hamayya, kuma hamayyar su ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, hamayyar kamar sun samu nasara biyu a kan hamayyar Jason. Kuma kamar da ta faɗa, ɗaya daga cikin abin da ya ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona matsala shine yara da suka fito da su a sama a kashin farko, kuma da yaran sun samu damammaki amma sun kasa combating, sun kasa amfani da damar su kai ta wanda
Uzurin da za a yi wa Xavi a wannan gabar ina ganin kamar shine idan ka duba da 'yan wasan nasu gogaggu da suke a sama sun dawo daga injury ne wanda bai zama lallai samu damar farawa a kashin farko ba. Duba da ɗan wasa Lewandowski, wannan shine wasan sa na farko. A hakan ma ana su staff na lafiya suna ganin kamar a ya kamata a ce a bar shi ya huta, dan dai ana ganin babban wasa ne za a iya fara da shi. Kaga kenan za mu iya cewa ɗan wasa Lewandowski rashin fara da shi ba daga shi mai horarwa ba ne, daga mahukunta lafiya ne da ba sa so ya fara, hasali ma ba su so ya buga wasan ba. Sannan idan kai duba da irin kamar ɗan wasa Joao Felix da aka sa a sama, kusan daman gurbin da ake sa shi kenan, sai kuma ɗan wasa Ferran Torres. Tun bayan tafiyar ɗan wasa Robert Lewandowski shine ɗan wasan da yake mai gurbin sai yana taimaka ƙungiyar. Sannan kuma sai ɗan wasa Lamine Yamal da shi ma dan samu tsokaci kwanan nan, sai aka ɗan fara da ɗan wasa Joao Cancelo maimakon a fara da ɗan wasa Lamine Yamal a gurbin. So ina ganin kamar shi Xavi yayi ƙoƙari ya ga duk abin da zai, kuma idan ka duba abin da Xavi yayi a kashin farko yayi daidai, saboda ita ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta mamaye filin a hannun ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, sannan tana samun damammakin da ya kamata a ce sun saka ƙwallo. Kamar yadda ka faɗa shine dan kurakurai daga aka samu daga tseko na matashi ko in ce na yara wanda ba su da hikima da wayo kuma na manyan 'yan ƙwallo, wannan ya dan ba Barcelona matsalan ba ta samu dama tun a kashin farko ba ta zuba Real Madrid kurakurai. Kuma duba da zaka sun yi ƙoƙarin su kansu yaran sun dako Turkiya har sau biyu, sun doka ƙwallo ta je ta dako raga ta fito ba tare da ta ci ba. Da tun a wannan lokacin za su samu kyakkyawar damar da shiga gaban Real Madrid. Amma duba da wannan kurakuran da suka yi da kuma wannan rashin sa'a da suka yi na dako Turki, sai ya kasance ita Real Madrid ta yi amfani da damar makinta da samu ta shiga gaban su ta karɓi maki uku. Ina ganin kamar shi Xavi kuskuren sa da za a fara duba a sannan shine canjin da ya fara yi a kashin farko na rusa tsakiyarsa, na lalata yanayin da tsakiyar ta take riƙe ƙwallo, da kuma canjin da ya ragas lokaci guda yana ganin kamar bari ya sabon zubi a gaban sa, yana ganin kamar ya samar da ƙwallo. Duk da cewa ɗan wasa Lamine Yamal yaro ne mai ƙoƙari, amma a gurbin da ya kamar ya fi yin ƙoƙarin ba a sa shi ba, sai aka ɗauko ɗan wasa Rafinha shi ma da ya dawo daga ciwo. Za mu iya cewa idan kai duba Lamine Yamal daga ciwo ya dawo, Rafinha daga ciwo ya dawo, Lewandowski daga ciwo ya dawo, kuma lokaci guda duk sai ya haɗa sa tsakiya yake tsammanin zai samu total fitness ɗin da za su iya masa scoring. Idan kai duba da wannan za ga yana ɗaya daga cikin abin da yake bada matsala a ce yan ukun gaban ka gabaki ɗaya daga ciwo suka dawo, kuma lokaci ne na farko da za su yi wasa. So ina ganin kamar wannan yana zama wa mai horarwa matsala, duba da cewa za ga duk lalacewan da aka sa a kashin farko sun fi su karsasi, sun fi su wani abubuwan ku zo mu gani. Shi kansa ɗan wasa Robert Lewandowski za ga hararen da ya kai bai fi guda biyu bacin shigowarsa, sai kuma kwalakwalai da suka samu daga kafa wanda suke ƙoƙarin yunƙurin ci, su kuma yan bayan Real Madrid da mai tsaron gida su iya nasu ƙoƙarin. Ina ganin kamar wannan canjin da shi Xavi yayi shine babban abin duba a wannan wasan. Sai kuma Shi ɗan wasa Eduardo Camavinga da Luka Modric da suka shigo suka canza salon. Zan iya cewa mai horarwa Carlo Ancelotti a wannan lokacin ya yi wa Real Madrid kan kai, domin ya yi duba, ya nutsu, ya ga menene matsalarsa, kuma sai ya ƙoƙarin canja matsalarsa a daidai gaɓar da ta gabata. Sai ya amfani da 'yan wasan da suka kasance 'yan quick counter, Eduardo Camavinga da Luka Modric. Sai aka ƙyale wannan possession game tun da Barcelona ta karɓa, sai ya kasance sun koma yin pressing suke yi, suna ɗaukar ball. Za a ga Eduardo Camavinga tafiya yake yayin da Luka Modric yake riƙa sauran 'yan wasa. Wannan ya ba su kyakkyawar damar da suke wannan nasara, duba da cewa shi kanshi ɗan wasa Jude Bellingham, irin kwalakwalan da yake ci yayin da aka yi pressure ne yake ci su, sai wannan ya ba shi damar saka kwalakwalansa. Amma da za mu iya cewa Jude Bellingham ɗin zai iya karkare wasan ba tare da ya wani abu na kusa ba, duba da ba wani assist ba ko kuma wasu kwalakwalai da ya creating chance ba.